Za mu roƙi shi Dr. Abubakar Sani Hussein, darakta na Invice, shi ma ya zo ya ɗan liƙa mana jawabinsa na minti 1 da kuma wasu 'yan abubuwa da ka iya biyo baya. Dr. Abubakar yana kusa? To a rako shi. Dakto ko na karatu. Duk inda ka ji an ce dakto, to an hana ido bacci. Tabbas.
To ni an ce in yi nasiha ne ai minti 5 ko minti 10. Kuma ka ce mun jawabi ni ba أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وزوجاته الطاهرات أمهات المؤمنين، وعلى من سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙara yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, wanda cikin rahamarsa, ikonsa da tausayinsa da amincewarsa ya kaddara haɗuwarmu a farfajiya ta wannan makaranta mai albarka domin ga sauka ta Alƙur'ani mai girma da ɗalibai mahaddata Alƙur'ani Allah ya azurta su da shi a wannan rana mai albarka ta Lahadi, 17 kenan ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda shine yake cibus da 11 ga watan 12 shekara ta 2022, kalandar kintace, kalandar masu ɗiban albashi. Allah nake roƙo ya datar da mu da dukkanin alkhairi, dukkanin sharri ko fitina Ubangiji ta'ala ya kare mu domin tsarkin sunayensa. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, hadithin Abu Huraira: "Wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-mala'ika wa dhakarahum Allah fi man inda." Annabi ke cewa wasu jama'a ko wasu mutane ba su taɓa taruwa a wani ɗaki cikin ɗakunan Allah ba, suna karatun littafin Allah, suna darasin littafin Allah a tsakankaninsu, face natsuwa ta sauka a kansu, rahamar Allah za ta lulluɓe su, sannan mala'iku kuma za su kewaye su, sannan Allah zai ambace su a fadarsa ta mala'iku. Kun ga wannan babban matsayi ne ga dukkan wanda ya halarci irin wannan wuri na taro, inda babu abin da ake a wurin sai karatun Alƙur'ani. Yaye ɗalibai mahaddata Alƙur'ani, wasu daga cikinsu kuma sun karanta Alƙur'ani tun daga Suratul Fatihati har zuwa Suratul Nasi a gaban malamai. Malamai sun saurara kuma sun ji, sun tabbatar da cewa sun iya wannan karatu. To kun ga alkhairi ne mai yawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna, ma'ana babu wani taro, babu wurin wani taro da zaka je da zai kai albarkar irin wannan wurin taron da muke ciki. Babu wannan wurin, babu wannan taron, ko taron menene ake yi, bai kai albarkar irin wannan taron da muke ci ba na karatun Alkur'ani. Kuma mai wayo mai dabara shine zai riƙa tura kansa yana kawo kansa irin wannan wuri domin wancan khairiyya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ta shafe shi. Mu sani nasiha ce aka ce minti 5, to ni ba san da zan takaita in matsa abin ya zama a minti 5 ba, amma ya haƙuri. Babban abu ga su ɗalibai mahaddata Alƙur'ani wanda Allah ya azurta su da haddace Alƙur'ani, mu sani cewa mahaddacin Alƙur'ani yana da wasu matsayi, yana da wasu martabobi wanda ba kowa cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ke samu ba. Yana da wasu maratib, yana da wasu mazaya wanda ba kowa ke samun irin wannan mazayar ba sai wanda ya ɗanɗani hadda Alƙur'ani. Mu sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a hadisi ingantacce, Ya ce mahaddacin Alƙur'ani, mahaddacin Alƙur'ani za a ba shi ceto ranar tashin alƙiyama. A wata riwaya, Alƙur'ani zai ceci makarancinsa ranar tashin alƙiyama. Wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin Buraida, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa as-siyam wal Qur'an yushaffi'ani lil 'abdi yawm al-qiyama. Azumi da Alƙur'ani za su ceci ma'abocinsu ranar tashin alƙiyama. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama wani hadisi yake cewa iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabi. Ku karanta Alƙur'ani domin Alƙur'ani zai ceci makarancinsa ranar tashin alƙiyama. Kaga mai wayo shine me ake na magana alqari anan shine alhafiz, mahaddacin Alqur'ani, mahaddacin Alqur'ani. Saboda haka ɗaliban da suka haddace Alqur'ani ya kamata ku san wannan matsayin. Abu na biyu da mahaddacin Alqur'ani zai samu ranar tashin alkiyama shine bayan an shiga aljanna, dan wuta ya shiga wuta, dan aljanna ya shiga aljanna. A cikin aljanna za a zo a samu mahaddacin Alqur'ani. Za a samu mahaddacin Alqur'ani a cikin aljanna. Bayan an shiga aljanna za a ce wa mahaddacin Alqur'ani اقرأ وارق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. Za a ce da mahaddacin Alƙur'ani ranar tashin alkiyama bayan an shiga aljanna, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce za a zo a ce wa mahaddacin Alƙur'ani iqra warqa warattil kama kunta turattilu fi dunya. Karanta Alqur'ani, matsayinka na ƙaruwa, domin masaukinka a aljanna shine iya aya ƙarshe da ka karanta. Ma'ana mahaddacin Alqur'ani, wannan hadisi kamar yana shajja a ɗalibai ne, yana ƙawa ɗalibai ƙaimi wurin su dage abin da ya shafi hadda Alqur'ani. Idan ka haddace izifi 10, idan an zo masaukin izifi 10 za a ce nan mataki ne na izifi 10. Duka wanda ka gan shi a wannan floor din to mahaddacin Alkur'ani ne, amma izifi 10. Idan ka ƙara ka kai 20, za a ce nan floor din yan izifi 20 ne. Domin ita aljanna inda ka san gidan sama ne, gini ne akan gini, wani gini akan gini. Haka Allah ya faɗi a cikin Suratul Zumar: lakin alladhina taqaw rabbahum lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniya. To haka idan ka haddace Alkur'ani zai zanto kana ƙololuwar daraja a cikin aljanna. To kaga wannan babbar daraja ce da mahaddacin Alkur'ani zai samu. Abinda ake buƙata shine idan ka fara kada ka tsaya. Amma me duk abin da za ka yi abin da ya shafi haddace Alkur'ani, kai mai hadda Alkur'ani ɗalibin ilimi, babban abu da zai sa ka samu wannan daraja a gaban Allah ranar tashin alkiyama ya tattara ne bayan ikhlasun niyya. Ka kyautata niyyarka, ka haddace Alƙur'anin nan ne domin Allah. Ka haddace Alƙur'anin nan ne ba dan ka je musabaka ka ci musabaka ba. Ka haddace Alƙur'ani ne ba dan kai gasa ba. Ka haddace Alƙur'ani ne ba dan kai alfahari ba. Idan dan wa'annan aghrad din ne ka haddace Alƙur'ani, to asha da kai, ba za ka samu wa'annan matsayin da za a samu haddace Alƙur'ani zai samu a gaban Allah ba ranar tashin alƙiyama. Abu na ƙarshe da nake so magana, abubuwan da yawa, amma na zaɓi wa'annan abubuwa uku zan yi magana a kansu. Na ƙarshe shine shi mahaddacin Alƙur'ani kaɗai da ya haddace Alƙur'ani, ta gomashin hadda Alƙur'ani da wannan albarka ta hadda Alƙur'ani ba a kan shi kaɗai za ta tsaya ba, za ta yi naso ta shafi mahaifinsa da mahaifiyarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar a cikin hadisi yake cewa idan an je farfajiya ta kiyama za a naɗa taj, kambi na sarauta wa iyaye, uwa da uba na wanda ya haddace Alƙur'ani. A farfajiyar kiyama za a kira ina mahaifiyar wani rani, ina mahaifin wani gani. Za a zo a zaunar da su akan kujera ta sarauta, a sa musu kambi na sarauta. Za su tambayi Allah, bima kusina hadha? Allah, dan me aka yi mana wannan karramawan? Dan me aka yi mana wannan rawanin? Sai a ce bi akhdhi waladikum alquran. Kawai dan ɗanku ya haddace Alqur'ani, saboda ɗanku ya haddace Alqur'ani. Uba mai dabara, uwa mai dabara shine ki fifita Alqur'ani akan dukkan wani darasi da ɗanki zai yi. Uba, ka fifita Alqur'ani akan dukkan wani darasi da ɗanka zai yi, domin wannan shine dahir.
Wannan shine gaskiya, da shine kake samun matsayi a gaban Allah. Dukkan wani matsayi da zaka samu idan a nan duniya ne zai gushe wata rana, amma matsayin da zaka tafi da shi har gaban Allah shine matsayi da dukkan musulmi na ƙwarai zai fatan ya samu. Dan haka ne Imam Shatibi ya rera wannan hadisin a cikin abiyati a cikin Shatibiyya, yake cewa: hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarin min at-taji wal hula, fama dhannukum bin najl inda jazaihi, ulaika ahlullahi was-safwatul mala, ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa, hulahum biha jaa al-Qur'anu mufassila. Yake cewa idan an ma iyayensa wannan karamcin a farfajiya ta kiyama, fama zannukum bin najl, me kuke tsammani da shi kuma alhafiz din shine annajil inda jazaihi? Me kuke tsammanin shi mahaddacin idan an ma iyayensa wannan karramawar, an mutunta su, shi kuma nashi me kuke tsammani? Sai kai ta bafulatani ko wuce nan, ko ba haka ba? To saboda haka nan lallai ɗalibai kun yi ƙoƙari, kuma mun yi alfahari da ku, kuma mun yi jinjina gare ku da wannan lokaci naku da kuka yi amfani da shi domin haddace littafin Allah da kuma karanta littafin Allah. Sannan su ma malamai da suka jajirce suka haddatar da wayannan yara Alƙur'ani kuma suka koyar da su sauran darussa na addinin Musulunci, Allah ya saka musu da alkhairi. Ubangiji Ta'ala ya sa matsayinsu su ma irin matsayin mahaddata Alƙur'anin ne. Kuma ga manyan iyaye, abin da yake ƙara bani sha'awa kullum idan ka zo irin wurin wannan taron, akwai wasu dattawa wanda da wuya saukar Ƙur'ani ko wurin musabaka Alƙur'ani baka tsince su a wannan wurin ba. Shekara aru aru tun da muka taso muka shiga harka ta Ƙur'ani, mu je musabaka, mu je ina ne, a ƙasa da wajen ƙasa da wajen jiha, duk inda ake harka ta Alƙur'ani zaka gansu a wurin. Akwai babanmu Alhaji Balarabe Idris Jigo, wamban Birnin Gwari, ga kuma Alhaji Abdulrahman Mahmud, duka suna nan. Wato ku gane cewa tsufa su ba ta yi gaddama ba, tsufa ce mai albarka, wanda duk inda zaka ga ana harka ta Alƙur'ani suna wurin. Ba za ka taɓa ganin su a wurin sheholiya ba. Sannan kuma ga wani yayana shi ma na gan shi a wurin, wanda su suka riƙe harka ta musabaka tun kafin ta zama standing committee, tun tana ƙarƙashin MSS ma, Dr. Rigasiyo, babban yayana, shi ma yana nan. To kun ga albarka ce ta Alƙur'ani, matsayin nan da yake kaiwa da kuma yadda Allah ke ɗaukaka shi, wallahi albarka Alƙur'ani ne, shi kuma ya san haka ne. To saboda haka nan Rigasiyo, ka ƙara riko da Alƙur'ani, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Ga kuma wani yayana Albishir, shi ma yana nan, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Tunda suka taso kan hidima ta Alƙur'ani muka san su, kuma har yanzu ba su canza ba. Ga kuma babban yaya kuma uban ƙasa Barde Ƙerariya, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Sannan kuma ga babban malami na a Sheikh Dr. Ahmad Ibn Abubakar Ibn Mahmud, Allah shi ƙara wa rayuwa albarka doktor, Allah ya sa gama lafiya, Allah ya ji kan malam, Allah ya haskaka kabarinsa, Ubangiji Ta'ala ya sa yana kyakkyawan matsayi, Ubangiji Ta'ala ya kyautata namu bayan nasu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A kafin dakto ya wuce, ku taya ni shaida a wajen kallonsa. Dan lokacin da na zo gabatar da dakto, ba don ina ɗan hangen fuskar shi a midiya ba. To yayi kama da 'yan boko, kuma gashi malam ne tsintsa, kuma yayi kama da masu kuɗi.